Sheikh Azamfari ya aika da saƙo mai muhimmanci zuwa ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya cikin uslubi mai sauƙi na nuna tausayi da jin ƙai. Yana mai tunatar da su wasu manyan ni'imomin Allah Subhanahu wa ta'ala waɗanda Allah ya ni'imta a kansu. Daga ciki akwai ilimi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su suke totiya da shi. Daga ciki akwai ni'imar kasancewar su ƙarƙashin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya faɗakar da su akan su duba girman Allah. Su duba girman Allah Subhanahu wa ta'ala, su kiyayi ɗora mabiyansa akan abin da zai janyo wa waɗannan mabiya shiga wuta jahannama, wato shirka, wacce wanda ya mutu akan ta idan ya shiga wuta ba zai fito ba har abadan abada. Duk da yake a cewar malam dukkan wasu sunaye da ake jingina musu, kai hatta kiransu da shehinan ɗariƙa abu ne da bai fiye yi musu daɗi ba, irin a kira su da suna manyan malaman addinin musulunci ko a kira su da suna al'ummar musulmai ko Ahlus sunna. To amma kuma akwai wasu ayyuka waɗanda ke fitowa daga cikin ɗariƙar Tijjaniya da wasu lafuzza da wasu maganganu waɗanda suke cika baki, suke tada hankali, inda wani daga cikin 'yan ɗariƙu yana iya kiran wani da sunan Allah ko kuma ya ɗauki matsayin da na Allah ne ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuma abin mamaki har a samu wasu suna iya ba wannan mutumin kariya. Irin katobar da su ɗan anti suke yi, zai wahala ka ji shehinan ɗariƙa sun fito suna caccakarsa irin yadda wani idan ya yi magana domin raya tauhidi suke fitowa su caccake shi. Wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne. Malam ya yi maganganu masu matuƙar tsada, masu matuƙar fa'ida, waɗanda ya kamata waɗanda aka aika da saƙon zuwa gare su su saurara. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon banta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Ashek Azamfari domin ku ji waɗannan tsadadan kalmomi da aka rubuta da tawadar zinare daga bakinsa.
Akwai buƙatar mu yada zango a Bauchi kafin mu je ko ina tukuna. Kuma ba a Bauchi za mu yada zango ba, gaskiyar lamari. Sai dai mu ce za mu yada zango a zaurukan shehunan ɗariƙoƙin Najeriya. Don haka ya ku shehunan ɗariƙoƙi na Najeriya, ga mu mun zo zaurukanku. Muna masu miƙa muku ƙoƙon bara tare da kalmomi na ladabi da ainihin son ku fahimce mu da kuma son ku ainihin saurare mu da kuma son ku je ku yi nazari akan maganganun da za mu gaya muku. Ya ku shehunan ɗariƙu na Najeriya baki ɗaya, kuna ikirari da cewa ku fa Ahlus sunna ne. Kenan ba kuma son a ce muku 'yan bid'a, ballantana a ce muku kafirai mushrikai. Kuma faɗar da ake ce muku, ana ce muku 'yan bid'a, ba kwa jin daɗi, ballantana ma wanda ya ce muku kafiri, ya ce muku ku kafirai ne. Muna sane da wannan. Hatta wannan sunan da ake kiran ku ana cewa shehunan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko ɗariƙa dai, haƙura kuka yi kuka karɓe shi ba don kuna son shi ba, bal ko haƙura ne kawai kuka karɓa. Da son samu ne a ce muku kawai musulmai ahalus sunna. To bisa wannan aƙida da muka san kuna da ita da cewa ku a matsayinku na masoya ma annabi ne, kuna ma son cewa a ce muku kun yi kowa son Annabi Muhammadu. To akan wannan ne za mu yi muku magana, magana irin ta wadda masoyi zai wa masoyi. Ya ku shehunan ɗariƙar Tijjaniya na Afirka gaba ɗaya, ku riƙe amanar Allah da Allah ya ba ku na ilimi. Ba za mu ce ku jahilai ba ne, domin wannan kalma ba za ta yi muku daɗi ba idan muka gaya muku haka. Ku riƙe amana da aka ba ku ta ilimi. Kada ku yarda shaiɗan ya ruɗe ku, ya halakar da ku, ku kuma ku halakar da mabiyanku. Shaiɗan maƙiyi ne, shaiɗan bai bar kowa ba. Shaiɗan ya yi attempt akan halakar da babanmu da mahaifiyarmu Annabi Adamu da Hawa. Ya kaɗa su a cikin saɓo, sai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kalle su da rahama sannan ya gafarta masu.
Amma kuma duk da haka ya ce to amma dai ba dai zama aljanna ba. Suka yi ƙasa, aka zo aka yi hemu ƙasa bisa ƙaddara ta Allah. Ya kushe kunan ɗariƙa, kar ku manta shaiɗan bai bar su Annabi Nuhu ba, bai bar su Annabi Ibrahim ba. Kuna san da tarihin jihar shaiɗan da ake, wanda ake kira Ramitul Jamarat, idan an je aikin hajji. Kun san tarihin wannan jihar Jamrat, aiki ne na shaiɗan, shaiɗan ne aka jefa a wurin. Kuna sane da lokacin da shaiɗan ya yi ƙoƙari ya hana Annabi Ibrahim ya yanka layya, ya yanka ɗansa da yake Allah ya mashi umarnin yin hakan. Allah subhanahu ta'ala ya kori shaiɗan. Allah ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Ya ku shehunan ɗariƙa, kuna sane da cewa shaiɗan bai ban manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har sai da manzon Allah ya kai ga ya kama shi, ya riƙe shi, ya shaƙe shi, ya shaƙe shi har sai da ainihin harshensa ya zazzalo, ya ji ainihin sanyin harshensa a hannunsa. Bai daina attempt a kansa ba. Ya kushe wani ɗariƙa, kuna sani da irin makirtin da shaiɗan ya shishirya ma al'umma da rantsuwar da ya yi cewa lalle sai ya hallakar da banu Adama, kuma duka Allah ya rawaito mana su a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. Wasu kuma da tan Alƙur'ani ne, wasu kuma suna riya cewa sun hada da Sahihul Bukhari. Muna kira a ƙarƙashin ku, a ƙarƙashin wannan shimfiɗa da muka yi maku na ku hattara da aikin shaiɗan, cewa ku ji tsoron Allah, ku fifita Allah, ku fifita biyayya ga Annabi Muhammadu bisa ga girman da kuke nema, ko kuma girmamawa da za a yi maku, ko kuma abin duniyar da almajiranku za su baku, ko kambamawa da almajiran za su baku. Tsakani da Allah, mu muna sane da kun san ba akan daidai kuke ba. Kuma wannan shine abin za mu muku na adalci da mu ce ku jahilai ne. Ya fi kyau mu ce muku ku kun san abin da kuke da gangan kuke yi ba daidai ba ne. Ku fifita halittar Allah akan Allah Rabbul Alamina. Ku zo da sunan son Allah da son Annabi Muhammadu, ku dasa ma almajiranku shirka ga Allah. Ku kun san wannan wallahi ba daidai ba ne. Kun san ba kowa ya ja ku ba wannan in ba shaidan ba. Saboda haka muna kira a gare ku ji tsoron Allah, ku sassauta ma mabiyanku, ku ɗora su akan aƙidar tauhidi. Ku kun san cewa Annabi Muhammadu bai san gaibi ba, kun sani. Wasu ku ikirari suke san hada Alƙur'ani 'yan shekara 9, kuma har yanzu suna ikirarin cewa ƙur'ani su bai zube ba. Ta ya za a yi kumance da ayoyin da ƙur'ani ya tabbatar da manzon Allah bai san gaibi ba? Ta ya za a yi? Kun manta su ne a haddace, ko ko kun manta su ne a fasarce, ko ko kun manta su ne a aƙidance, ko ko kun manta su ne a aikace? Kuna sane da cewa Ƙur'ani ya tabbatar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai iya amfana kansa, ballantana ya amfani wani, ballantana ya amfani wanda ya hiso a duniya, su ne jininsa, ‘ya'yansa da matansa. Kun sani da zumuntarsa, kun san ba zai iya ba. Kun haddace ayoyin nan a cikin littafin Allah, kuna cewa tun kuna 'yan shekara 9 kuka haddace. Kuna da tsangayu na hadda ƙur'ani, kuna da tsangayu, kuna da alarmomi, kuna da ƙolaye, kuna da titiɓiri, kuna da gardawa, kuna da alarmomi, kuna da gwannai, har gangaren kuna da shi. Har yanzu shaidan bai jarabe ku ba, bai ƙwace maku Alƙur'ani a hannunku ba. A tsangayunku ana hadda Ƙur'ani ba dare ba rana. Me yasa za ku manci cewa wa'annan ayoyin da Ƙur'ani ya tabbatar ba da Annabi Muhammadu cewa bai iya amfanar da, laysa lahu min al-amri shay'un, bai iya amfanan ma da kansa komai, ba zai yi amfanar wa da kowa komai ba, shi ma yana jiran Allah ya yi mashi? Ya aka yi kuka manta da wannan? Kun manta ta ne a haddace, ko ko kun manta ne a fassarance, ko ko kun manta ta ne A aikace ko a aƙidance. Shehunan ɗariƙa, bari mu shiga wannan ayoyin da ku, ku ji tsoron Allah. Mu da ku duka za mu haɗu da Allah yau mu la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ala ramma a cikin suratul an'ami aya ta 50: Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحي إلي.
Qul hal yastawi.
قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Afala.
أفلا تتفكرون؟
Allah Rabbul Izza jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala azza wa jalla ya turo wannan aya takanar daga gare shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuke cewa ku masoyansa ne, kuma mun yadda ku masoyansa ne, ba mu yadda mu kore ba, dan idan muka kore muka ce ku ba masoyansa ba ne, ba za ku ji daɗi ba. Ko muna son ku saurare mu ne akan wannan maganar. To shi ɗin Annabi Muhammadu dan Abdullahi aka turo wannan aya zuwa gare shi, aka saukan mashi da ita. In kun yadda cewa ita Ƙur'ani ce, kun ma yadda ai, don kun rubuta ta da alƙalaminku da allonku, kun wanki, kun haddace, kun rubuta ta a matsayin karya takarda ta farko a matsayin alaramomi, kun rubuta ta a ka. Ya aka yi kuka mance ta har yanzu kuna jayayya cewa Annabi sallallahu alaihi ya san gaibi? To Allah ya ce Annabi qul, ka ce, la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ba zan ce maku ba ina da taskoki na Allah, taskoki na Allah hannuna suke. Arziki na Allah, arziki na Allah na duniya da lahira baya hannun Annabi Muhammad. Kuma haka aka aiko aka ce ya faɗa fa. Jama'a, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, don Allah ba ku san wannan aya ba ne? Ko ya kuka fassara ta ne? Ko ya kuka aƙidance ta? Ko ya kuke aiki da ita? Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi. Tarau wanga taro kwalhocin gyaɗa wannan na banza, ɓawon dabino, ƙiɗimir, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai mallaka ba. Khaza'inullahi gaba ɗaya na Allah ne. Ba cewa an kai ya magayi na daga cikin cikon annabta sa cewa ya gai wannan magana, la aqul lakum indi khaza'inullahi, ba zan ce muku ina da taskokin Allah ba a hannuna, wala a'lamul ghaiba, ban san gaibi ba. Shi Annabi ya ce Allah ya ce haka. Ai kaga yanzu wannan lafazin ai na Allah ne. Annabi kawai maimaitawa yake. Annabi ce ban san, ce kai ka ce ban san gaibi ba. Shine ya ce ni Annabi ban san gaibi ba. Shi yanzu wannan magana akwai buƙatar jayayya a kanta? Akwai buƙatar neman wata fassara a kanta? Akwai buƙatar wani tawili? Yanzu wannan nassi ne la yahmilu tawil, ba buƙatar wani tawili. Wala aqulu lakum inni malak, ni ba mala'ika ba ne. Yan ɗariƙu kuna cewa Annabi Muhammadu ba mutum ba ne. Shi idan ba mutum ba ne, shi aljani ne? To shi ne ba mala'ika ba ne, gashi ya faɗa, wala aqulu lakum inni malak, ba mala'ika nake ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba na bin komi sai abin da aka yi mani wahayi. Annabi Muhammadu aiko shi an ka yi da wahayi, cewa shi ɗin ya bi wahayin kuma ya kira mu mu bi wahayi. Yan uwa, ka ce hal yastawil a'ma wal basiru afala tatafakkarun. Wannan aya Ina ganin shehunan ɗariƙa na Afirka gaba ɗaya da za ku tsaya ku sake tunane, ku tuna da Allah, ku tuna da biyayya ga Annabi Muhammadu. Ina ganin wannan aya ta dakatar da matsalolin cewa Annabi Muhammadu ba mutum ba ne, ta dakatar da matsalolin cewa Annabi Muhammadu ya san gaibi, ta dakatar da cewa Annabi Muhammadu yana iya baka wani abu wanda Allah bai baka ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan aka danganta shi da abin da ya shahi kyauta ko taimako, shina nan yadda ka san kai ma annabi din ya ce ka taimaka. Taimako wanne? Taimako irin na banul bashar, ba irin taimako na Allah ba. Wallahu fi auni abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Annabi yana kyauta, ya ce kuma mu ma mai kyauta. Amma magana batun arzitawa wanda za a iya ɗaga hannu a roƙe shi yanzu ba nan. Wannan aikin Allah ne. Shehunan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah. Idan wani mawaƙi ya hito ya siffanta Annabi Muhammadu da irin ayyukan Allah, ku hito ku yi bara'a da shi, kamar da kuka hito kuka yi bara'a da ainihin 'yan haƙiƙa. To shi ma wannan abin ya kamata ku hito ku yi bara'a da shi, in dai ku masoyan Annabi Muhammadu ne da gaske. Allah rama, karanta masu Hudu aya ta 31. Wala aqul lakum indi khaza'inullahi.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا ولكن الله أعلم بما في أنفسهم ولكن
Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Inni idhan lamina zalimin.
إني إذا لمن الظالمين.
Tayyib. Allah tabaraka ta'ala ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inullahi. Aya ta biyu kenan. Waccan so aya ta 50 suratul An'ami, wannan aya ta 31 suratul Hud. Wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, bazan ce baku ina da taskokin Allah a hannuna, ya kasance ni ne mai arzitawa kamar yadda Allah yake arzitawa. Allah bai yarda ya ba da siffar arzitawa ba ga wani bawa, bai yarda ba. Arziki a hannun Allah yake. Arziki bai hannun, arzitawa ba ta hannun manzon Allah, ballantana wani wanda ba shi ba. Domin duk lokacin da muka waɗi manzon Allah, to mun rufe ƙofa, ba bai kamata ma a kawo wani bayan shi ba. Da za mu kawo wani bayan shi, to sai in muna son mu kawo wani, to sai mu fara kawo wasu tukuna, da ƙarshe sai mu kawo annabi, sai mu kulle ƙofa da shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya ce ka gai wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba, ban san gaibi ba. Me kuke iya fasara gaibi ne? Wannan gaibin da Allah ya ce annabi ya ce bai san shi ba, wai ya kuka fasara shi? Da wani irin larabci, da wani irin yare kuka fasara shi ne? Da wani irin yare kuka fassara shi? Wala a'lamul ghaiba wala aqul lakum inni malak, ni ba mala'ika ba ne, mutum ne, bashar. Annabi Muhammadu basharun ne. Kuma a ce mashi shi bashar din girma ne shi a gare shi, ba kaskanci ba ne, domin Allah shi ya kira shi a matsayin bashar din, mutum ba wasa. Wala aqulu lil ladzina tazri a'yunukum lan yutiyahum Allahu khaira. Kuma ni ba zan ce wa'annan da kuke wa kallon banza ba, kuke musu kallon karkashi dan suna talakawa, cewa Allah bai ba su alheri ba. Idan har na yi haka, ko na ce ina da khaza'inu, ko na ce ina na san gaibi, ko kuma na ce ainihin wa'innan mutane kuke wa kallon maza, eh Allah bai ba su ba, to na zama cikin azalumai kenan. Annabi ta kansa yake.
Yana bin umarni ne na Allah rabbul bawa ne na Allah mai bin umarni wanda yake kowane bawa daraja. Kada ku ɗauke shi kuma shi matsayin Allah.
Allah sarki, babu shakka wannan nasiha ce ta nuna ƙauna da jin ƙai, ba nasiha ce ta cin mutunci ko tozartawa ko wulaƙantawa ba. Domin duk abubuwan da malam ya ambata babu ƙage, abubuwa ne da 'yan ɗariƙa su ne lamba ɗaya wajen shaidar cewa daga cikinsu akwai masu aikata irin waɗancan abubuwan. To abin tambayar anan shine, daga ina hakan ya samo asali a cikin ɗariƙar Tijjaniya? Duk ɗan ɗariƙa ya san cewa irin waɗannan kwaɓar akwai su a littattafan ɗariƙar Tijjaniya. Amma matsalar ita ce, wani lokacin sukan ce an yi ma'arifa, wani lokacin sukan ce abu ne da babu wanda zai gane sai ainihin wato ko arifai, wato masana Allah. A cewar su wani ilimi ne wanda duk wanda ya kutsa ciki bai san ilimin ba, ba tare da ya kai matsayin ba, to zai halaka. Har sukan yi ƙoƙari ma su ce ai Ibnu Taymiyya ma ya ce su ba suna da ilimin da mutum idan ya kutsa idan bai san shi ba zai halaka. To amma kuma addinin Musulunci abu ne a fili, in dai addini kake yi babu ruwanka da kutsa cikin waɗancan abubuwa masu rudani waɗanda za su iya halakar da kai. Tare da cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ba yana magana bane akan maganganun sufaye na kafirci waɗanda irin su aqidar komai Allah ne da sauransu. A'a, yana magana ne akan wasu yarurruka da suke amfani da su da wasu ma'anoni. Duba littafin Madarijus Salikin na Allama Ibn al-Qayyim, kaga yadda ya bibiyi irin waɗancan yarurruka, ya bayyana ma'anoninsu, a wani lokacin ya goyi bayan su ya ce ga abin da suke nufi, a wasu guraren kuma ya bayyana ma'anoninsu ya bayyana cewa hakan kuskure ne, wani abin ma kuma kafirci ne. Yayin da kuma ya ɗauko wasu ma'anonin waɗanda ga fassarar da suke nufi, amma wasu daga cikin halakakkun sufaye suka yi mata muguwa fassara, suka faɗa cikin aƙidar hulul wal ittihad, wasu lokacin kuma suka faɗa cikin aƙidar wato al ittihad, wato wahdatul wujud. Duka wannan yana nuna maka kaucewa hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sanadi na halakar mafi yawa daga cikin wannan al'umma din. Inda a ce su tsaya kan lafazza waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su ya karantar da al'umma, to da ba su ɓata sun ɓatar da wasunsu ba. Kenan duk abin da kasancewa yana da hatsari, ba abu ne da ya kamata ka kutsa a cikinsa da sunan wai kai kana so ka zama arifi ko wani abu. Babu wata hanya da mutum zai zama arifi masanin Allah na hakika sama da karanta Alƙur'ani mai girma a bisa fassarar magabata na ƙwarai, ma'ana irin fassarar da Annabi da sahabbai suka yi wa wannan aya. Ya karanta sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama da sirarsa da sirar sahabbansa, ya koyi da ɗabi'unsu, ya yi addini yadda suka yi. Amma ƙirƙiro da addini ko wani salo na bauta da nufin cewa ka kutsa wani teku wanda annaba suka tsaya a gaɓar sama na basu iya kutsa ba kai kutsa, duka kaucewa ne daga siratal mustaqima, kuma halaka ce wacce babu wata halaka a bayanta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, ya sa mu cika da imani. Ya Allah, ka shiryar da mu shirya ta gaskiya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.